أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a gaba, muna farawa da jaddada ma ‘yan uwa sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ya gabata karo na biyu kenan, muna miƙa kuma cikakkiyar godiyarmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan lokaci, a wannan yammaci, a wannan dare mai albarka. Yau muna Litinin, Lahadi, daren 7 ga watan Rabi'ul Jumada Ula, hijira annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1443 daidai, ya yi daidai ga watan 12 ko 12 ga watan 12 na shekarar 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama da ikon faɗan abin da zai zama daidai a gare mu, kuma ya kare mu daga sharrin gocewar harshe ko suɓucewar harshe na furta kuskure ko kuma wato ainihin abin da zai zama da na sani ko kuma son zuciya. Kamar yadda 'yan uwa za su gani abin da na rubuta a title cewa saƙo ne na jajantawa da kuma ta'aziyya, musamman game da al'ummar mu na Najeriya baki ɗaya. Kasancewar wannan majalisi namu majalisi ne na karatu, ko kuma wannan feji ko suna namu feji ne da muke gudanar da karatuttuwanmu a ciki, ya kamata mun yi saƙo da za mu tura. Musamman akwai darussa da muke gabatarwa, muna yin su online don tafiyar da al'amura bisa zamani kamar yadda wato ainihin aka sani. Duk da kasancewar mu ƙananan ɗalibai na ƙasa ƙwarai da gaske, amma muna wannan ƙoƙari mu ga mu ma mun shigar da al'amuranmu cikin wato ainihin social media ta yadda zai dace da zamani wanda muke rayuwa a ciki. Mu ma ya zama mun raya shi da alkhairi da ɗan uwanmu da na sama da mu da na ƙasa da mu suke raya shi, ya zama ba mu shiga cikin sahun masu raya wannan zamani da sharri ko kuma da ɓarna ko da kaɗe-kaɗe ko da raye-raye ko da batsa ba. Babu shakka a irin jiya muna karatu na Aqidatul Wasitiyya, irin yau muna karatun Iyyakum Muhdathatil Umur, duka ba mu samu gabatarwa ba sakamakon akwai wato ainihin wata daura da nake halarta wanda ta ci karo da wannan lokacin. Wannan kuma bayarwa ne nake, wannan kuma daura ni ne ake bawa, kaga karuwa ce. Wannan ya sa muka dakatar da karatutuwan namu har mu kammala wannan daura da muke yi, wadda insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ta zama alkhairi a gare mu da kuma al'umma baki ɗaya. To wannan yasa da son samu mun yi darasi, za mu isar da saƙonmu da kuma jajantawar mu ga al'umma musulmi, musamman na wato ainihin yankin Sokoto, Sokoto ma ta ɓangaren gabas, irin yankin Sabon Birni da wato ainihin yankin Gobir da sauransu, na irin abubuwa da suke faruwa, musamman abin da ya faru a cikin satin nan mafi muni, wanda da yawan malamanmu da iyayenmu sun yi magana a kai. Amma mu ma a matsayinmu na musulmai kuma masu shiga social media mu ce wani abu, ya kamata mu ma mu isar da namu saƙon ta'aziyya. Waɗannan bayin Allah da aka tare a mota aka ƙona, aka ƙona su, ba su yi ma kowa laifi ba, Ba su ci mutuncin kowa ba, ba su kuma wato ainihin karya dokar kowa ba, amma an tare su don za su bar garin su koma inda suke ganin za su je su yi rayuwa mai kyau. An sa wa motar wuta kuma aka dinga bin su da harbi don kar wanda ya fito. Haka suka ƙone ga baki ɗayansu, ciki har da matar da tana ɗauke da ciki, saboda bala'in wuta cikin ya fashe, ɗan shi ma ya fito, shi ma ya ƙone. Haka aka ɗebe su kamar gawayi, kamar itacen da ya ci wuta, aka zuba su a kabari guda cikin likafani wanda ba a iya tantance wannan na namiji ne ko na mace, ba a iya ganewa. Wannan ya faru ne a halin da waɗannan mutanen suna da shugaban ƙasa, suna da gwamna, suna da ciyaman na local government, suna da kowa. Amma abin da ya faru da su ke. Dole ne mu jajanta ma 'yan uwanmu, ko ba komai ba dai musulmai ne 'yan uwanmu, 'yan arewa, 'yan uwanmu ne talakawa da ba mu da abin da za mu iya yi, al'amuranmu suna ga Allah. To muna roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya karɓi shahadarsu. Muna roƙon Allah ya sa wannan wahalar da suka sha ta wannan azabar ta wuta, Allah ya sa, Allah ya haramta musu azabar lahira. Wannan wuta ta lahira, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ba sa cikinta. Allah kuma ya kare su daga gare ta. Mu kuma Allah ya ƙara kare mu daga waɗannan azzalumai, waɗannan mugayen 'yan ta'adda da za ka kasa gane meye manufarsu. Mutanen nan ba a tambaye su kuɗi ba, mutanen nan ba a tambaye su ba wani abu na kadara, a'a. Bayan sun ga an hana su zaman lafiya, bayan an hana su zaman lafiya, an ƙwace dukiyoyinsu, an ƙona gonakinsu, ba su da yadda za su yi rayuwa. Sun haɗa wurin su samu su bar gari, su je inda za su huta, su samu sauƙi ko sa zauna lafiya. Amma an je an saka su cikin wannan bala'i da kuma wato ainihin wannan musiba wadda ga abin da ta haifar. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadarsu, ya kuma gafarta musu, ya kuma wato ainihin kare sauran abin da suka bari a bayansu. Babu shakka wannan abu shine mafi faru, abu mafi ɗaga hankali wanda ya faru a cikin satin nan. Duk da wasu abubuwa sun faru a yankuna daban-daban a cikin kamar nan Gusau ɗin da Zamfara, da yankunan ita Zamfara ɗin da kuma wasu gurare daban-daban, Katsina da sauransu. Amma wannan dai shine abu mafi muni wanda ya faru a cikin wannan sati. Ɗazu-ɗazun nan muke samun labari bayan mun tashi karatu gurin malaminmu cewa yanzu haka akwai kusan sama da gari 12 wanda dukkaninsu za ka iya takowa a ƙafa ka zo cikin Gusau. Amma yanzu haka sun naɗa kayansu su ma da niyyar za su bar garuruwan, wanda ciki akwai masallatan, akwai garuruwan da suna da masallatai kusan gari 10, za su rufe masallatan, a daina kamsu salawat, a daina juma'a duka, su tattara su koma wani guri saboda irin wannan musiba da irin wannan tashin hankali da al'umma muka waye gari muna ciki a yau. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita, ya kuma kawo mana ɗauki a cikin waɗannan fitintunu da suka tunkare mu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai ya san a ina za su tsaya kuma ina wato ainihin za su kai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki yi mana mafita. Babu shakka ko ɗazu na ga babban malaminmu Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yana magana akan cewa waɗannan 'yan ta'adda ba zai yi alaƙanta su da kowace irin aƙida ba ko kuma kowace irin ƙungiya ba. Lalle mu ma akan haka muke cewa waɗannan 'yan ta'adda ba 'yan ɗariƙa ba ne, waɗannan 'yan ta'adda ba 'yan izala ba ne, waɗannan 'yan ta'adda ba ƙadiriya suke yi ko tijjaniya ba. A'a, kawai 'yan ta'adda ne. Yin amfani da wannan kalmar cewa a ce 'yan ɗariƙa ne, to ana kuma son a haddasa wani bala'i ne na daban. Da haka mu ba mu alaƙanta su da kowace irin ɗariƙa, domin duk mun sani cewa wannan ba karantarwar ɗariƙar ba ne. Abin da Malam Bello Yabo ma ya faɗa kenan a jiya a wato gurin karatunsa na At-Targhib wa Tarhib, cewa kwata-kwata waɗannan mutane ba su da alaƙa da wata ƙungiya ta addini. Ko da sun yi wani taro na maulidi, mun sani 'yan maulidi ba su tare da su, kuma wannan shine adalcin da za mu yi musu, ko da su ba za su yi mana adalci ba in sun tashi magana Dan har yau wasu suna alakanta mu da Boko Haram, kasancewar wato ainihin suna ganin suna 'yan Boko Haram suna ɗage wando ko kuma suna barin gemu ko wani abu makamancin wannan, sai a ce asalin 'yan Izala kenan. To da haka mu ba za mu yi musu wannan rashin adalcin da suke yi mana ba. Tabbas waɗannan mutane ba 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan iska ne kawai, 'yan ta'adda ne kawai da wato ainihin suke kashe mutane babu dalili, ba gaira ba dalili. Sai dai kawai mun sani ana so a yi amfani da wannan dama ne a kunna fitina ta addini, wanda kuma da yardar Allah Maɗaukakin Sarki ba za ta kunnu ba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To da haka ya ku bayin Allah, waɗannan fitintunu suna da wato ainihin tada hankali ƙwarai. To amma dai abin da muke so mu ambata ga dama, shi musulmi dole yi imani da ƙaddara, kuma ƙaddarar nan akwai ta alkhairi kuma akwai sharri. Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawarta zai jarabce mu a cikin wannan rayuwar. Shi yasa waɗannan fitintunu na zamani ko waɗannan fitintunu na rayuwa, idan mu duba za mu ga wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su a cikin Alƙur'ani. Za a samu waɗannan yawaitar fitintunu a ƙarshen zamani, a ƙarshen al'umma, a ƙarshen duniya. To don haka za mu fahimci cewa ashe waɗannan fitintunu dole ne za su auku, kuma insha Allah muna sa ran samun mafita da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lafazin fitina ɗin, ita kalmar fitina ta zo da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kira abubuwa da yawa a matsayin fitina. Wannan kashe-kashen da muke ciki yana ciki, da kuma sauran abubuwa kamar wato ainihin shirka da Allahu subhanahu wa ta'ala. Ba na ruwan zafin can. Za mu ga cewa wato ainihin lafazin fitina yana ɗaukar shirka. Wannan shirka da ake yi ba gaira ba dalili, abubuwa ga su sun yawa na wato ainihin shirka da kuma wato ainihin abubuwa da suke faruwa na bokanci. Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillahi. Wannan duka kaga ana nufin shirka a wannan gurin. Abu na biyu, kafirci karan kanshi ba ƙaramar shirka bace babba a cikin wannan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wili. To amma har hin ba duka kawo ayoyin za mu ba, sai dai inda nake son mu kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana daga cikin fitina akwai wato ainihin al'ibtila, shine jarabta, jarabta bayi da Allah Maɗaukakin Sarki zai riƙa yi lokaci bayan lokaci ko kuma zamani bayan zamani a garuruwansu da kuma ƙauyukansu da al'ummarsu baki ɗaya. Allah ya faɗa cikin Suratul Ankabut, a farkon surar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alif lam mim. Allah subhanahu wataala sai ya ce ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe da waɗannan huruful muqatta'a guda uku, sai ya ce ahasiban nasu, yanzu shin mutane suna zato ko suna tsammanin ay yutraku, za a ƙyale su, ay yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba tare da an jarabce su ba, ba tare da an fitine su ba, da shugabanni azzalumai da wato ainihin mugaye da kuma wato ainihin wasu mujrimai, wasu 'yan ta'adda a cikin su ba. Allah ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa tabbas an jarabci waɗanda suka fi su, suka zo kafin su, suka riga mu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, da wannan jarabawar ne Allah Maɗaukakin Sarki yake gane masu imani na gaske, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyanar da masu imani na gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, da kuma wannan jarabawar ne Allah Maɗaukakin Sarki yake sanar da yake bayyanar da wato ainihin maƙaryata. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu da ita bisa waɗannan azzalumai kashi biyu, ta sama da ƙasa. A ƙasa ga 'yan ta'adda waɗanda suke kashe mu ba gaira ba dalili. A sama kuma ga mu da shugabanni amma marasa sanin haƙƙin ɗan adam da darajar ɗan adam, waɗanda wato ainihin ba su iya ɗaukar kowane irin mataki akan al'ummar su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya canza mana su da wato ainihin shugabanni mafiya alkhairi. Don haka ya ku bayin Allah, waɗannan abubuwa ne da dama Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawarin zai jarabce mu. Ya faɗa cikin Suratul Baqara, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wato ainihin wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin. Allah Maɗaukakin Sarki ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa wato ainihin haƙiƙa tabbas Allah ya ce za mu jarabce ku, wala nabluwannakum, haƙiƙa sai mun jarabce ku, Bi shay'in min al-khawfi, da wani abu ba duka ba na tsoro, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce tabbas za mu jarabce ku da tsoro ko kuma wani abu na tsoro, ba duka ba. Wannan yana daga cikin rahamar Allah. Duk yadda al'umma suke cikin firgici, duk yadda hanyoyinmu suke cikin tashin hankali da tsoro, za ka samu har yau akwai hanyoyin da suke da sauran aminci. Duk yadda garuruwanmu suke cikin tashin hankali, cikin rahamar Allah za ka ga har yau akwai sauran garuruwan da suke da aminci. Wannan dama Allah bai ce tsoron zai mamaye mu baki ɗaya ba. Muna roƙon Allah ya ƙara kare sauran guraren da wannan fitina ba ta kai ba. Inda ta kai kuma muna roƙon Allah ya kashe mana ita baki ɗaya. Sai Allah ya ce bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da kuma yunwa. To yanzu ka duba irin yunwar da aka jefa al'umma a ciki bi gairi dalilin. Al'umma tabbas suna cikin yunwa da kuma tashin hankali. Ba irin wannan lokuta mutum zai samu yi noman da ƙyar kuma ya yi ɓarayi su kwashe ko kuma a sa wuta. An samu guraren da yanzu haka ɓarayin nan sai amfanin ya kai yadda mutum zai girbe ya kawo gida, sai su kunna mai wuta gaba ɗaya ya lalace. Su ba su amfana ba, shi wanda yaka noma bai amfana ba. To wannan ma ina daga cikin bala'i da muke fama da shi, wato ainihin na yunwa. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da kuma samun tawaya, karanci da wato ainihin samun tawaya na dukiya. Ka duba yadda yanzu kuɗin suka yi wahala, yadda abubuwan abinci sun yi tsada, kuma hanyar samun kuɗin ta yi wahala. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da kuma rayuka. Gashi nan kullun kashe rai ake, babu gaira babu dalili. A kashe da safe, a kashe da rana, a kashe da daddare, a kashe mutane a gidansu, wasu a bi su kan hanya a kashe wasu, a gashi nan dai babu inda ba a wato ainihin taɓa al'umma. Kisan ya zama ruwan dare. Wannan duka yana daga cikin musibun da muke fama da su. Shay'in min al-khawfi wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, da kuma samun tawaya na 'ya'yan itatuwa. To a ƙarshe Allah ya ce wa bashir sabirin, ku yi bishara da masu haƙuri, ku yi bishara ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musiba ta same su suna mayar da al'amuransu zuwa ga Allah, suna cewa dama mu daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu mafita. Ya ku bayin Allah, annabi ya ambata a cikin hadisi cewa lallai waɗannan fitinu haka za su ci gaba da wanzuwa. Annabi ya faɗa a cikin wani hadisi da Usama ya rawaito ɗan Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce asharafa nabi sallallahu ala utumin min adma'il madinati faqala hal tarawna ma ara inni la ara mawaqi alfitan khilala buyutikum ka mawaqi al-khatar. Annabi ya ce, Usama ya ce lalle manzo sallallahu ya hau kan wani tudu daga cikin wato ainihin tudu mai a cikin garin Madina. Wato ya hau kan wani tudu ko kan wani dutse daga cikin duwatsun garin Madina ko kan wani tudu daga cikin tudu na garin Madina. Annabi ya ce hal tarawna ma ara, shin kun ga abin da ni na gani? Sahabbai suka ce a'a. Annabi ce inni la ara mawaqi alfitan, lalle ni ɗin nan na ga wato ainihin fitina tana sassauka khilala buyutikum, wato ainihin tsakankanin gidajenku, ka wato ainihin ka mawaqi'il qatar, kamar yadda ruwan sama yake sauka. Annabi ce na ga fitina tana sauka tsakankanin gidajenku, wato tsakanin gidajenku, kamar yadda ruwan sama yake sauka baya tsallake wannan gidan. To haka wani annabi ya ga waɗannan fitintunu suna sauka a wato ainihin waɗannan gidaje. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yi mana magani. Waɗannan duka kawo hadisai ne da suke nuna al'amari dama zai rikice ƙarshen zamani irin wannan. Wannan zaman za mu yi shi kamar halka ta ɗaya ne, in mun samu dama ko da gobe ko jibi kuma za mu yi halka ta biyu domin mu kawo wato ainihin meye mafita game da waɗannan al'amura gwargwadon abin da Allah ya hore mana wanda za mu iya ambata wa al'umma. Saboda al'umma sani cewa waɗannan al'amura na fitina to dama abubuwa ne tabbatattu da sun zo mana a Ƙur'ani kuma sun zo a sunna ta manzo Allah cewa za su zo, sai dai meye mafita to shine abin da za mu kai gare shi Allah ya kai mu a ƙarshe. To da haka wannan kuma ga musulmi zai sa ya samu sassauci, musamman mu ba mu da ra'ayin wato ainihin a fito a ce a yi zanga-zanga ko a yi tawaye, wannan ba a karanta ta musulunci ba ne kuma ba mu da wannan ra'ayi. Sai dai dole ne wato ainihin mu isar da sako inda ya kamata a isar, mu ma mu wato ainihin nuna ma al'umma irin yanayi da hali da muke ciki kuma na damuwa da kuma wato ainihin baƙin ciki. Hakika wato ainihin Akwai hadisi tabbatacce daga Zubair bin Adi da yake cewa ataina Anas bin Malik fashakauna ilaihi. Yace mun ataina Anas bin Malik, Anas dan Malik ya zo mana, fashakauna ilaihi, sai muka kai koken mu zuwa gare shi, ma nalqa min al-Hajjaj, irin wato ainihin abin da muke fuskanta na mulki na wato ainihin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, irin wato ainihin mulki na kama karya, mulki na wato ainihin kashe-kashe wanda yake gudana a lokacin mulki na Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, wanda wato ainihin a dinga zubar da jini babu kaidi da kuma kare dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda yau abubuwa suka yi tsauri a cikin wannan zamani kuma a cikin wannan ƙasa tamu kuma a ƙarƙashin wannan jagoranci. Sai suka kai mai koke kan halin da suke ciki, irin wannan matsi da talauci da kashe-kashe da rashin zaman lafiya. Faƙala, ya ce da su, isbiru, ku yi haƙuri, al'ummar Najeriya ma ku yi haƙuri. Annabi ya ce fa innahu la ya'ti zamanu, domin lallai babu yadda za a yi wani zamani ya zo illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face zamanin da zai zo bayan wannan to ya fi shi sharri, hatta talqaw rabbakum, har ku haɗu da Ubangijinku. Haka abubuwa za su yi ta kasancewa, haka abubuwa za su yi ta wato ainihin faruwa. Annabi ce wallahi ba wani zamani da zai zo face zamanin da zai biyo bayan wannan da ake ciki to ya fi wanda ya wuce zama sharri. Shi yasa duk ɗan Najeriya zai gaskata wannan hadisin, hadisin maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Annabi dama baya magana bisa son ransa ko son zuciyarsa. Duk abin da kaga annabi yayi magana akan shi, wato wahayi ne da Allah subhanahu wataala yayi masa wannan wahayi. To da haka annabi ya ce to fa innahu, domin yadda Anas ya ce da shi, to fa innahu, domin yadda al'amari yake, la ya'ti zamanu, babu wani zamani da zai zo illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, ba ce wanda zai biyo bayan shi ya fi shi sharri, hatta talqaw rabbakum. Sai ce sami'tuhu min nabiyyikum. Dan na ce hadisi wanda zai ga to ina hadisin yake. Sai ce sami'tuhu, shi Anas zai ce to wannan maganar na ji ta ne min nabiyyikum, daga annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi sa duk ɗan Najeriya na kamar na ambata ya gaskata wannan hadisin cewa lallai yanzu ka duba ka gani zamanin da muka baro na Goodluck, tsohon shugaban ƙasa Muhammad Goodluck Ebele Jonathan, zamani ne da kowa ya sani an shiga cikin tashin hankali da fargaba da tsoro da matsaloli na arzikin ƙasa da matsaloli na kashe-kashe da matsaloli na abubuwa. A lokacin ma bama-bamai ne suke wato ainihin tashi. Amma dai ka duba ka gani yanzu duk ɗan Najeriya ya yarda cewa wancan lokaci na Goodluck Jonathan cikin aminci da natsuwa ake zaune akan yau da muke zaune a Najeriya. Kowa ya yarda cewa duk yadda wancan mulkin aka yi kama karya ko aka yi abin duk da aka yi, to a yau ana yin dubun wannan, ba wai goma shi ko ɗari shi ba. To wannan ke nuna maka gaskiyar wannan hadisi kuma gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da cewa ba zamanin da zai zo face in wani zamani ya biyo bayan shi sai wannan zamanin ya fi wancan sharri. Amma wasu malamai suka ce ana iya samun sassauci wato ainihin bisa ka'idar inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da abu yayi tsanani to kuma akan samu sauƙi da zai zo biyo baya. Shi yasa a cikin wahala ma akwai sauƙi, a kuma cikin sauƙi akwai kuma wato ainihin a cikin wato ainihin tsanani akan samu sauƙi, kuma a cikin sauƙi akan samu wato ainihin tsanani. To wannan duka abubuwa ne da suke nuni a ga cewa wato ainihin manzo Allah sallam ya tabbatar mana cewa zamaninnukan nan gwargwadon yadda suke nisa da zamanin shi, gwargwadon yadda sharrin su da musifin su kuma za su ci gaba da karuwa. Sai dai wato ainihin bisa ka'ida ta sunna ta Allah madaukakin sarki a iya samu kuma a tsakankani a samu wani karni ko wani zamani da za a samu sauƙi a cikinsa, wanda muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa mana da irin wannan halin da muke ciki na musibu da suka kai suka komo a cikin wannan al'umma a kuma cikin wannan zamani namu. Allah madaukakin sarki ya yi mana mafita. Waɗannan fitintunu jama'a ga sunan ta fuska da yawa, ka rasa wacce za ka kama. Fitina ta dukiya, ka gani yanzu waɗannan masu kashe kashe su samu mutane su kashe, da ana tani kamar dan kuɗin suke yi. Yanzu wannan abubuwan ya nuna ba kuɗin ne a gaban su ba. Duk mutum zai zo ya samu mutane a cikin mota sama da mutum 40 ya sa musu wuta ya ƙone gaba ɗaya. Wannan ya nuna ba kuɗin kowa yake nema ba, domin ya yi wannan ba tare da ya neme su wani su ba da wani abu ba suka kasa.
Shi yasa tunanin wai waɗansu har daga cikin malamai da suke ganin wai ai sulhu da waɗannan mutanen, to irin waɗannan idan za ka yi sulhu da su, za ka yi sulhu da su ne a irin wannan mataki ko kuma a irin wannan hali. Da haka ya kamata gaskiyar magana mu riƙa gyara bakunan mu kuma mu san wato ainihin me ya kamata mu faɗa. To da kaga wannan dukiyar ta zama daga cikin wato ainihin mafi girman fitina, wanda ita ma tana daga cikin abin da ta haifar da waɗannan abubuwa. Mutane sun koma kowa kuɗi, kowa so yake kuɗi, kowa dai matsalar shi kuɗi. Shi yasa Annabi ya ce, yake cewa inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Annabi dama ya faɗa akan wannan gabar, Annabi ya ce kowace al'umma tana da fitina tata ta musamman. Annabi ya ce amma fitinar wannan al'ummar tawa, Annabi ya ce dukiya. Da yawan al'umma in kaga suna kashe-kashe a yau, an kashe ne don kuɗi, ko wanda aka kashe ɗin kuɗi yasa a kashe shi dan yana da kuɗi ko kuma kaza. To amma gashi fitintunun sun yi yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki i mana gudunmawa. Shi sa Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Lallai dukiyoyinku da ƴaƴanku, Allah ya ce fitina ne, za su zama fitina, ko su ko kuɗin su fitine ku, ko kuma ku wato ainihin fitine su. Akwai fitnatun nisa'i, fitina ta mata. Da yawa yanzu zaka samu wani yana yin wannan sare-saren ne, wani yana wannan sara sukan ne dan dai i biya ma wata mace buƙata, ko matar shi ko ba matar shi ba. Shi yasa kaga Allah ya ambata cikin wato ainihin jarabawar rayuwar duniya da ya ce zugina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fidda, har zuwa ƙarshe. Waɗannan fitintunu ya ku bayan Allah suna da yawa. Daga ciki akwai fitnatul walad, fitina ta 'ya'ya, fitina ta 'ya'ya. Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin ƙawata rayuwar duniya da wato ainihin 'ya'ya. To da yawa yanzu masu waɗannan kashe-kashen suna mantawa cewa 'ya'yan wasu suke kashewa, matan wasu suke kashewa, wato ainihin mazajen wasu suke kashewa. A daidai lokacin da yanzu wanda zai zo ya kashe mutane, ya kashe mace da ciki da 'ya'ya da sauransu, ƙananan yara, shi yana can kuma ya kula da 'ya'yan shi, ya keɓance su, bai so ko ƙuda ya taɓa su, bai son ko wani abu ya same su. Shi yana son nashi, yana kulawa da nashi, amma yana taɓa na wasu. To muna roƙon Allah, duk wanda ya sa iyalin wasu a bala'i, Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya sa shi a bala'i. Yadda kuke zama yadda 'ya'yan mutane suna zama marayu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da 'ya'yanku marayu. Yadda kuke wato ainihin mayar da matan mutane suna zama zarawa, Allah ka nuna mana lokacin da za a karkashe ku kisan rashin mutunci, kisan wulakanci, matan ku su zama bayi ba ma marayu ba. Muna roƙon Allah ya nuna mana wannan lokaci, kuma zalunci yana da lokaci, dama ce Allah yake ba mu kowane azzalumi. Da haka muna haƙurtar da mutanen Najeriya, mutanen ƙasar mu, cewa mutane su yi haƙuri. Tun da aka yi mulki ba a taɓa mulki na zalunci irin na Fir'auna ba, kuma yau Fir'auna ya haura shekara dubunnai da mutuwa, Allah ya shafe tarihinsa. Yadda kuka gwamnatin Fir'auna ta ƙare, wallahi tallahi haka gwamnatin Bello Turji za ta ƙare da dukkan wasu magoya bayan shi azzalumai, da kuma waɗannan azzaluman da suke tare da mu su kuma office office da kuma gidajen gwamnati. Dan ni ina yawan ambatawa, da yawan waɗannan gwamnonin namu da shugabannin ƙasan, da yawa wasu ba su da bambanci da su Bello Turji. Kawai waɗannan suna zalunci ne, kashe mutane ne, wato ainihin gangar jikinsu a zahirance. Waɗannan su kuma suna kashe mutane ne ta wato ainihin ƙarƙashin ƙasa. Don duka suna da hannu cikin wannan musifin 100%. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana mafita a cikin waɗannan al'amura baki ɗaya. Za mu samu gaba da za mu tsaya akan waɗannan fitintunu, insha Allah za mu ci gaba in Allah ya nuna mana wani lokaci. Daga cikin waɗannan fitintunu akwai fitinar jar, akwai fitina ta wato ainihin maƙota, wato ainihin abokanan zama. Da haka ita ma fitina ce mafi girma. Wannan shine kuma abin da yake faruwa, kamar yadda mun ambata ɗazu cewa yanzu haka akwai garuruwa da sun kai kusan 12 a yanzu haka suna nan suna haɗa kayansu, za su bar garuruwan nan nasu, za su koma cikin gari, za su haƙura da gidajensu, za su haƙura da masallatansu, wanda a ƙarƙashin waɗannan garuruwa guda 10 akwai masallacin Juma'a da ya kai guda 10. Haka za su tattara, za su haƙura a bar Juma'ar da komai, za su koma cikin gari su haƙura da rayuwa. Kaga wannan fitina ce ta abokanan zama da suka haɗu da ita, muna roƙon Allah ya mana maganinta. Wato ainihin daga cikin fitinan nan akwai fitinatul a'imma al-mudillin, akwai fitina ta shugabanni waɗanda suke wato ainihin azzalimai, fitina ta wato ainihin shugabanni waɗanda suke batattu, wanda Annabi ya ambata mana a hadisi ya ce inna ma akhafu ala ummati a'immatul mudillin. Annabi ce kadai abin da nake tsoron wa al'ummata, Annabi ce wallahi shugabanni batattu, shugabanni batattu.
Qala, ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirina la yadurruhum man khadalahum hatta ya'ti amrullahi. Kuma haka al'amari ba zai gushe ba sai an samu wasu al'umma suna nan akan gaskiya, duk yadda al'amari ya lalace, duk yadda zamani ya lalace, sai an samu suna nan a doron gaskiya, ba sauka akan ta ba, kuma ba zai taɓa cutar da su ba. Duk wanda yake ƙoƙarin taɓar da su ko wulaƙantar da su, haka za su kasance akan wannan gaskiyar har al'amarin Allah Maɗaukakin Sarki ya wato ainihin kasance. Shi yasa Annabi ya ambata mana cewa la ya'tiyanna alaikum umara'un, haƙiƙa wasu shugabanni za su zo gare ku, yuqirruna yaqribuna shiraran nasi, za su riƙa kusantar da ashiraran mutane kusa da su. Zai zama makusantansu masu ba su shawara wasu 'yan iska ne a shararai. A lokacin da zaka samu ana kashe al'umma, zaka samu suna can wani taron iskanci ko wani taron gabatar da littafi ko wani abu mara asali, mara mahimmanci kwata-kwata. Annabi ce saboda sun rasa mashawarta na ƙwarai, saboda mashawartan nasu duka a shararai ne, bi ma'ana 'yan iska ne. Wa yu'akhiruna salata, zaka samu suna jinkirta sallah, ba ta dame su ba, an mawaqitiha, game akan lokutanta. Faman adraka zalika minkum, wanda ya samu wannan lokacin daga cikin ku, lokacin azzalimai shugabanni waɗanda za su jagorantar su kusantar da 'yan iska kusa da su, ya zama ba sa gaya musu gaskiya, ba sa ba su shawara ta ƙwarai. Idan an kai wannan lokacin, Annabi ya ce fala yakunanna arifan wala shurtiyan wala jaliyan wala jabiyan wala jazina. Waɗannan duka wasu kalmomi ne da za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya, cewa duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi zuwa ga wannan lokacin azzalumai shugabanni azzalumai batattu masu kusantar da 'yan iska a kusa da su, to bai halatta ka zama mai taimaka musu ba a kowane ɓangare. Kar ka zama musu security, kar ka zama wani mai musu abinci ko mai kula da lafiyar su ko wani wanda zai ba su wata gudunmawa da za ta iya taimaka musu akan wannan zaluncin. Annabi ce kar ka zama ɗaya daga ciki. Da haka ya ku bayin Allah, za mu taƙaita a nan, muna addu'a wannan hali da ƙasar mu take ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu mafita a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin wannan al'amura. Dama dai sako ne takaitacce na jaje ga al'umma na Najeriya, musamman na arewaci, musamman mutanen Sokoto da yankin Zamfara da kuma wato ainihin wani ɓangare na Katsina, na abubuwa da suke faruwa na kashe-kashe da suka yawa a cikin wannan sati. Dubi da ba mu samu gabatar da karatu ba, muga ya kamata mu dan suke wannan sako mu ma mu jajanta ma al'umma musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki i mana maganin wannan musifa, i mana maganin wannan bala'i. Waɗannan shugabanni namu masu shiruwa daga ciki, Allah ka shirye su, ka dawo da hankulan su, su dawo kan mu baki ɗaya. Mu kuma bayin talakawa, insha Allah darasin mu na gaba ko kuma halkan mu ta gaba, in Allah ya ba mu ikon dawowa, za mu kawo mafita da za ta zama na mafita. Don da yawa har yanzu cikin matasan mu wani sai ya ce Allah ya kai mu 2023. 2023 ba mafita ba ne. Wani sai ya ce a'a, Allah ya kawo baba wane, baba wane ba mafita ba ne. Wani zai ce a'a, a fito a yi zanga-zanga, zanga-zanga ma ba mafita ba ne. Zanga-zanga a Najeriya ba abin da take yi. Da haka dai akwai mafita da ya kamata mu musulmai ne matasan mu su sani, mu musulmai ne. Akwai Alƙur'ani a cikin mu, akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu. To mu riƙa tuntuɓar su wajen shawara, mu ga me ya kamata mu yi. Za mu ba wa al'umma shawara insha Allah, wani abu da zai amfane mu duniyar mu da kuma lahirar mu. Waɗannan bayan Allah, Allah ka sa sun yi shahada. Waɗanda suke hannun ɓarayin nan ko yau sun tafi da mutane da waɗanda ba a san adadin su ba ma a yau yau ɗin nan. To muna roƙon Allah ya kuɓutar da su, Allah ya tseratar da su baki ɗaya. A nan zan takaita, wa bihadal qadri kifaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.